Ba mamaki kina fama da rashin lafiya, ba mamaki kana fama da rashin lafiya, an je asibiti, an je yawo wurin atibba'u masu ba da magunguna, duk an je, an je, an je, ko ina aka je a ce an duba, an yi me, an miye, amma mafitar har yau da yawa zai wani ya ce yayi, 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 abu bai yi ba, ya kayi, kayi, bai yi ba. Haɗa shi da Fatiha kafa bakwai. Sai bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa waladdallin, kafa bakwai, sai a tofa. In kai bakwai ɗin nan, karanta qul a'udhu birabbil falaq, ita ma kafa bakwai. Bayan ka gama falaki ɗin nan kafa bakwai, sai ka ce rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Addu'a ce ta Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam. Duk ciwon da kike fama da shi ko kake fama da shi, wallahi ba za baya ma da kwatankwacin za a kwatanta shi da na Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam, wanda ya kai ga ruwan cuta ke zufa a jikin shi, mawadaci mai arziki sai da dukiyar shi ta ƙare, gini ya rusga wa iyalin, sai da iyalin suka halaka gaba ɗaya banda matarsa guda ɗaya. Amma darajar wannan zikiri, rabbi anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin, aka dawo mai da lafiyar shi, aka dawo mai da iyalinsa, aka dawo mai da dukiyarsa. Allah ce rahmatan min indina, wannan wata irin rahama ce daga wajenmu. Allah ce wa zikra lil abidin, kuma abin zikiri ne, abin ambato, abin lura ne ga bayi. Wannan babban al'amari ne, babban lamari ne wannan ma. Rabbi anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin, kafa bakwai, a tofa a ruwa a sha, a doki kwanaki 7. Idan aka gama kwanaki 7, wani yanayi ake ciki? Na yi imani da Ubangiji sai an samu bambanci, sai an samu bambanci, tabbas ne, ba zato ba ne, ba gwaji ba ne, da izinin Allah. Sai na biyu, mutum sai ya ci gaba da kuma yi duka yi sati ɗaya, ka sake niyyar wani sati ɗaya, da izinin Allah ba za ka ɗauki sa makonni da adidan da yawa ba tare da Allah ya warkar da kai daga wannan rashin lafiya ba.